Da Salihu ga Luɗu, Shu'aibu ga baki ɗai, jama'ar su da duk sun ƙi su bi ka, suka yi ta rashin daidai, suka dinga fasadi a ƙasa ciki har da kisan ɗaiɗai. Sun ruɗu da ƙarfi, ba su girmama naka ma'aika ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke ɗauko annabawan Allah ɗaya bayan ɗaya, muna karanta tarihinsu, muna fidda fa'idoji da darussa muhimmai wanda za mu koya a cikin tarihinsu da kisoshinsu, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana a cikin ƙarshen suratu Yusuf. Bayan ya gama kawo kisa Annabi Yusuf, sai ya ce: "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab." Hakika a cikin kissar Annabi Yusuf da yan uwan shi har da sauran annabawa akwai abin lura ga mutane ma'abota hankula. Wani gurin bayan Allah maɗaukakin sarki ya jero annabawansa, sai ya ce: "Ula'ika alladhina hadallah." Waɗannan su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su. "Fabi hudahu muqtadi." Allah ya ce da shiryar su ku yi koyi. Don haka muna kawo tarihin waɗannan annabawa ne don mu haskaku da shiryarsu, mu haskaku da tarbiyyarsu, mu haskaku da ainihin tsarin rayuwarsu da addininsu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a wannan gidan talabijin, kuma ya sa albarka a wannan shiri namu. A yau ma kamar kullum muna tare da baƙonmu na dindindin kuma baƙonmu na musamman, Malam Umar Abdullahi Sade, wanda muke tattaunawa da shi kusan mako 2 kenan, wannan shine na uku, akan annabin Allah Annabi Hud alaihi salatu wa atammu taslim, inda malam ya bayyana mana wane ne Annabi Hudu da ƙabilar shi da tasowar Annabi Hudu da irin ta'addancin mutanen Annabi Hudu, har malam ya gangaro mana guraren da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Hud a cikin Alkur'ani, ya bayyana mana kissar shi a cikin Suratul A'raf, ya bayyana mana kissar a cikin Suratul Hud, ya bayyana mana a cikin Suratul Mu'minun, sai kuma lokaci ya mana halin nasu. A yau ma muna lale marhabin da ƙara haɗuwa da Malam Umar Abdullahi Sade. Muna mishi marhabin da zuwa wannan fili. Malam Umar, barka da zuwa wannan fili na mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, Malam Shu'aib.
Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya.
Amin.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yau kai tsaye za mu shiga tarihin Annabi Hudu kamar yadda ya zo a cikin Suratul Shu'ara. Sa'an nan mu haskaku daga hasken annabcin Annabi Hudu, mu ɗaura kissar a rayuwarmu da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Na'am.
Muna mai neman agajin Allah maɗaukin sarki. Malam Umar, gare ka.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, kamar yadda Malam Shu'aib ka yi bayani, ayoyin da muka jero a baya sun dunkula mana rayuwar Annabi Hud alaihi salatu wassalam, musamman da yake daman mun yi bayani cewa rayuwarsa ta yarinta babu ita, sai dai rayuwarsa bayan ya zama annabi da Ubangiji Ta'ala ba mu labari a wurare daban-daban. Kuma mun yi bayanin cewa yanayin yadda Ubangiji Ta'ala yake jero kissar Annabi Hud alaihi salatu wassalam ta bambanta daga wuri zuwa wuri. Wani wajen za a samu bayanin su annaba, su waɗanda aka turo ɗin, waɗanda aka turo musu Annabi Hud ɗin alaihi salatu wassalam, Adawa, da kuma bayanin aikinsu da bayanin sakamakonsu. Wani wurin kuma a samu bayanin aikinsu da sakamakonsu da kuma sakamakon Annabi Hudu da sauran muminai. Wani wurin a yi bayanin sakamakon zalla ba tare da an yi bayanin ayyukansu ba. Wani wurin a faɗi sakamakon a dunkule, wani wurin kuma a fito da abun fili a rarrabe sakamakon da mataki-mataki na wannan sakamako nasu mummuna wanda Allah maɗaukakin sarki ya musu shi, sakamako ko abin da daidai da abin da suka aikata na ƙaryata Allah maɗaukakin sarki da kuma ƙaryata Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Annabi Hud alaihi salatu wassalam, A cikin suratu Shu'ara Ubangiji ta'ala ya yi magana akan irin abubuwan nan da muka ambata a baya na tauhidi da kaɗaita Allah da kuma tabbatar da cewa lalle baya neman lada a wurinsu da sauransu.
Na'am. Na'am.
Ƙari akan abin da Annabi Hud alaihi salatu wassalamu ya tattauna da mutanensa, su ne Adawa, wanda babu shi a cikin surorin da muka ambata a baya.
Na'am.
Shine suratu Shu'ara ta yi bayanin cewa Ubangiji ta'ala ya faɗa a kan kissar Annabi Hud da mutanensa. Shi Annabi Hud yake ce musu: "Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun?"
Na'am. Na'am.
Wai ya za ku zo kuna gini a dukkan wani tudu?
Na'am.
Kun kasance kuna zuwa sai ku samu daman asali daman ku manya ne.
Na'am.
Sai ku je kuma ku samu wani tudu kawai sai ku yi gini.
Kuma ai wani gini.
Ba wai kawai fa zallan ginin ba, a suna yi ne saboda girman kai.
Subhanallah.
Sannan kuma idan kun tashi sai ku yi wani dogon gini.
Na'am.
Dan ayatan, waɗansu malaman tafsiri sun fassara shi da kusuran.
Na'am.
Ta'bathuna ma'ana kuna wasa, kuna mai da wannan a matsayin isgili da girman kai.
Na'am.
Girman kan nan kuwa shine yanayin yadda kuke gina gidajen yana wuce hankali. Watattakhiduna masani', kuna ɗaukan kusur, kuna ɗaukan manya-manyan gidaje, la'allakum takhludun, kamar za ku dawwama a bayan ƙasa.
Na'am. Subhanallah.
Wa idza batashtum batashtum jabbarin. Gashi kuma idan kuka tashi kamu, kuna yin kamu ne kuna halin masu zalunci.
Na'am.
Kuna yin kamu kuna halin masu wuce iyaka ko kuma rashin adalci.
Na'am.
Sai ya ce musu: "Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah kuma ku mini da'a, wanda Allah Maɗaukakin Sarki shine ya ba ku wani abu wanda da ba ku da shi, wanda kuma kun san wannan abu."
Na'am.
Menene Ubangiji ta'ala ya ba su ƙari akan kissar wanda Ubangiji ta'ala bai faɗi abun ba a suratu Almu'minun da kuma Hud da muka yi magana akai da Araf?
Hud.
Shine sai Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya ce musu Allah Maɗaukakin Sarki amaddakum bi an'amin wa banin.
Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala ya ba ku ni'ima, ya sakar muku da an'am, dabbobi, waɗanda dabbobin nan kuma ba wai kawai za a takaita ne ga hawansu kaɗai ba, a'a, za a hau kuma za a yanka naman su a ci.
Na'am. Na'am.
An'am wa banin, da kuma yara, kun kasance kuna da yawa. Wannan ma ni'ima ne na Ubangiji ta'ala kamar yadda ya gabata.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce wa jannatin wa uyun, da kuma aljannoni daban-daban a nan duniya kenan, wa uyun, da magudanai na ruwa.
Na'am. Na'am. Wato gonaki kenan.
Gonaki, saboda yadda ake kwatanta yanayin yadda suka rayu a wannan wadi din ko a wannan anguwar tasu da tudu ne da gangare.
Na'am.
Su idan sun tashi gida sai su je kan tudun su yi gida, gangaren nan kuma ga gonaki, ga wuri kore, ga magudanan ruwa.
Ni'ima kan ni'ima.
Ni'ima sosai, amma kuma ga bautan gumaka.
Subhanallah. Sun manta da wanda ya musu wannan.
Saboda sun manta da wanda ya musu ni'ima. Wa jannatin wa uyun, sai ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Lalle ina tsorita muku azabar wata rana wacce take mai girma ƙwarai da gaske a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ƙari akan jabbarancinsu da zaluncinsu da yanayin yadda a baya Ubangiji ta'ala ya gaya mana yadda suka bi da Annabi Hud alaihi salatu wassalam da yadda suka masa raddi. Sai a nan kuma sai suka ce wai kaji ƙari akan jabbarancinsu, wai suka ce awa azta, qalu sawa'un alaina awa azta am lam takun min alwa'izin.
Subhanallah.
Wai daidai ne, sawa'un kai wa'azi ko kar kai wa'azi, duk ba ruwanmu ba ne. Haka suka ce. Annabi Hud alaihi salatu wassalamu yayi wa'azi ko kar ya musu wa'azi, duk ba ruwansu ba ne, ba damuwansu ba ne. In hadha illa khuluqul awwalin. Wai abin da suke kai ɗin nan a ɗabi'u ne ko al'adu ne na mutanen da suka gabata, saboda haka ba za su bari ba. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma ba wani wanda zai ce za a dawo da su dan a yi musu azaba dan sun bijirewa hanyar Allah Maɗaukakin Sarki.
Subhanallah.
Kaga wannan akwai ƙari kenan akan abin da ya zo a cikin sura.
Akan abin da ya zo a cikin suran da suka gabata. Na'am.
Da haka ne sai muka samu bayanin ko kusan cikakken bayani na yanayin abubuwan da suka aikata na zalunci.
Na'am. To kaga algata malam, idan muka fahimci sautin Shu'ara, kusan ta tattaro mana ƙashin bayan laifuffukan Adawa Irin saɓon Allah wanda suke ma Allah maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kusan za ka iya dunkule matsalolin ainihin Adawa ka ce mutane ne masu handama da babakere, saboda ga girman jiki, ga girman gidaje, ga yin gini akan tsauni, ga tsaurin kai, sa'annan kuma wa idza batashtum.
Na'am. Matashtum jabbarin.
Don haka wannan yana nuna makomar wani azzalimi a yau don ya samu ƙarfin mulki ko kuma ya samu wani iko, bai gagara Allah maɗaukin sarki halakar da shi ba kenan.
Sosai.
Na'am.
Ko yana ga gidan da yake akwai matakan tsaron da babu wanda ya isa,
Kamar a ce gidan gwamnati ko gidan sarauta.
ko wani gida ko gidan wani babban mai kuɗi wanda shi bayan da za a yi a gan shi, kuma gashi ba ruwansa da bayan Allah, baya taimakon su da sauransu, yana ganin cewa ba abin da za a masa. Na akwai waɗansu wanda suke ganin cewa ma talakawa ko sauran mutanen gari damunsu suke yi da sauransu.
Subhanallah.
To irin waɗannan da ko kuma waɗanda su aikinsu ne lailan da naharan zaluntar mutane,
Inna lillahi.
kuma babu yanda za a yi su mutanen su isa zuwa gare su.
An zalunce ka, an hana ka kuka kenan.
An hana ka kuka, kuma bayan da za a yi kaje, saboda me? Saboda yana da matakan tsaro, yana da jami'an tsaro, watakila ma baya ƙasar, amma kuma da shi ake yin wannan zaluncin. So irin waɗannan ya kamata su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa babu wani abin da mutum zai yi a wannan zamanin na jabbaranci da gini mai tsawo ko nuna isa a jiki ko nuna isa a zuciya ko nuna isa a kuɗi, face a baya an samu waɗanda suka lashe wannan abin da yake gadara da shi.
Subhanallah.
Kuma Ubangiji ta'ala ya tafiyar da su kamar babu su, kamar ba a taɓa yin su ba, yanzu sun zama babu su.
Wato yanzu duk abin da mutum yake takama yake saba ma Allah da shi, an yi wanda ya fi shi.
Na'am. Duk abin da mutum yake takama da shi na sabon Allah, an yi wanda ya fi shi.
Subhanallah.
Ai an yi mutanen da su aikinsu shine saduwa tsakanin mace, miji da namiji. An yi mutanen da su aikinsu shine annabin Allah zai ce a yi kaza, su su ce ba za su yi ba, a gabansa su ce kaza. An yi mutanen da suka ce su a saukar musu da abin nan ma daga sama, kuma aka saukar musu, kuma suka kafirce.
Subhanallah.
An yi mutanen da suka ce ga sunan mutane daban-daban waɗanda suka gabata. An yi kuma waɗanda suka zo suka ce kai su ne ma Allah,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
su suka ce dole wa su za a bautawa. An yi mutanen da kuɗi, in kuɗi ne da dukiya, to makullan store-store da kuma inda ake ajiye kuɗin kawai ya isa katti su ɗauka makullan kawai, ba kuɗin ba.
Na'am. Ba kuɗin ba, ba ma kwaɗinan ba.
Saboda haka ba kawai makullan.
Subhanallah.
Don haka mutum duk abin da yake ji da shi a duniya, akwai waɗanda suka gabace shi a cikin wannan abun, in jabbaranci ne, ta wurin kai, zalunci, ta ɓangarensa ya ji tsoron Allah ya daina, kuma iya abin da za a iya gaya masa kenan. Da wannan ita ce wasiyar wanda Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya gaya ma al'ummansa, ko afala tattaqun da sauransu.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma har mu ma walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Duk wanda yake yin mummunan aiki ya sani. Don haka ya ji tsoron Allah, ya sake wa mutane, ya ba wa mutane zakka, ya taimaki waɗanda ba su da shi, ya sake wa mutane fiska, don ya zama dukiyarsa ta yi albarka, rayuwarsa ta yi albarka, yanayin yadda yake ɓuya wa mutane, ya zo ya shiga cikin mutane a dama da shi, mutane su so shi, su masa addu'a na alkhairi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine a kansa, shine abin da za mu iya faɗa.
Na'am.
Akan kuma waɗanda suke ake zaluntar su, su kuma su yi haƙuri.
Wata rana sai labari.
Shi ya ji tsoron Allah, su kuma su yi haƙuri. Idan suka yi haƙuri, wata rana sai labari.
Allahu akbar.
Don haƙuri da irin waɗannan zalunci da ake yi wa mutane ta kowane ɓangare, maganinsa mai girma shine haƙuri. Kuma haƙurin yana da tasiri. Tasirin da yake yi shine in ma ya zama Ubangiji ta'ala sakamakon wannan haƙurin ya canza wa mutane daga mummunan yanayi zuwa kyakkyawa, ko kuma sakamakon wannan haƙurin ya zama Ubangiji ta'ala ya kawar musu da wanda yake zaluntar nasu a lokacin da ma ba sa tsammani.
Allahu akbar. To Allah ka mana canji ga waɗannan abubuwan da muke gani na zalunci da makamantansu.
Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Amin, amin.
To alga wata malam, akwai wata magana da Annabi Huda alaihi salatu wa atammu taslim ya ma mutanen shi wajen da yake tuna musu ni'imomi.
Na'am.
Ciki yake cewa ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, ciki yake cewa amaddakum bi an'amin wa bani.
Na'am.
Wato Allah maɗaukin sarki ya muku baiwa da ƙari da kyautar ainihin dabbobi da 'ya'ya. Kaga wannan kusan irin abin da muka tattauna kenan a Kissar Annabi Idris cewa ashe haihuwa arziki ne.
Na'am. Kwarai da gaske.
Wato ashe a ce Allah maɗaukin sarki ya baka 'ya'ya, to abin ka gode ma Allah ne, kuma abin alfahari ne ma.
Na'am. Kwarai. Abun sosai. Da dukiya, da ita kanta dukiya.
Na'am, na'am, na'am,
Dan an ware 'ya'ya daga dukiyar ne saboda muhimmancin 'ya'ya.
na'am,
Dukkan su kyauta ne daga Allah, amma sai Ubangiji ta'ala ya ware kowanne. Dukiya wani abu ne mai zaman kansa, 'ya'ya ma wani abu ne mai zaman kansa.
na'am,
Zai iya yiwa Ubangiji ta'ala ya ba mutum dukiya zalla ba 'ya'ya, ma'ana an samu naƙasu a cikin ni'imomin da Ubangiji ta'ala ya masa.
na'am, na'am, na'am.
Zai iya yiwa kuma Allah maɗaukin sarki ya haɗa masa biyu kamar yadda ya haɗa wa mutanen Ad, ya haɗa musu dukiya kuma ya haɗa musu 'ya'ya.
Allahu Akbar.
Saboda haka ni'imomi sun cika a gare shi wanda ya kamata ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ba wai kuma kawai gode wa Allah wanda mutum zai yi da baki ba. A'a, godiyan Allah ta hanyar bin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a aikace da gaɓoɓi ko da bakinsa, ko kuma ya guje wa abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so.
A aikace kenan. Allahu Akbar. Na'am.
Kuma dukiya da 'ya'ya fitina ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa lalle dukiyoyinku da kuma 'ya'yayenku fitina ne. Don haka abin da za ku yi shine ku yi wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim.
Na'am.
Ku zama masu afuwa, masu yafiya, masu gafarta wa laifukan da aka muku lokacin da kuke mu'amala da waɗanda suke aiki a ƙarƙashinku a matsayinku na masu kuɗi.
Na'am.
Abin da za ku yi shine kar ku musu girman kai, kar ku yi irin sifar mutanen annabi Hud.
Hud.
Kar ku musu girman kai, a'a, ku zama mai masu afuwa. Wa taghfiru, ku rinka gafartawa mutane dan kuma kuna neman Allah madaukakin sarki ya gafarta muku.
Wannan haka yake.
Idan kuma ƴaƴanku ne ma, su ma dai tsatsonku ne, tsatsonku ne, duk abin da suka aikata na laifi ƙarshe dai kanku zai dawo, kuma danganta su za a yi zuwa gare ku.
Shi wannan ɗan wane ne?
Dan wane ne wannan? Don haka ku rinka afuwa, ku rinka haƙuri, kuna yafiya, ku rinka zama masu gafara akan zunubin da za wani laifi da ake muku. Wannan shine zai zama sanadiyar da zai sa 'ya'yanku su muku amfani, ku samu rayuwa mai daɗi tsakaninku da su. Wannan kuma shine dalilin da zai sa ku samu daɗin dukiyarku. Don a lokacin da za ku zama masu jabbaranci da girman kai da zalunci da babakere da rashin fidda zakka, to akwai abin da za ku rasa. Wannan babban abin da za ku rasa shine rashin nutsuwan zuciya. Dan duk yanda kake tsammani ko a zahiri mutane suke tsammanin cewa dukiya ita kaɗai ita ce abin da za ta sa mutum ya samu sa'ida ko ya samu sa'ada a rayuwa ko ya samu jin daɗi, to bai santa ba ne, bai san hatsarin da ke tattare da dukiya ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya tambayi waɗanda suke da dukiyar ko ya kula da rayuwar waɗanda suke da dukiyar, ya ga shin suna jin daɗin ko ba sa ji. Mutumin da zai rabu da iyalansa kwana da kwanaki, daɗi ya ji ko rashin daɗi?
Ba daɗi a nan.
Babu daɗi. Mutumin da zai tashi ya yi awa 40 da wani abu bai bacci ba, daɗi ya ji? A lokacin da talakawa kuma suna kwance suna baccinsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka jin daɗin dukiya shine a biyar da dukiya, a tafiyar da dukiya a yanayin yadda Allah maɗaukin sarki yake so.
Wato ita dukiya da 'ya'ya ni'ima ne, kuma a fi nafsul waqt kuma fitina ne.
Fitina.
Da haka idan ka sarrafa su wajen yi ma Allah da'a sai ta tabbata a ni'ima.
Kwarai da gaske. Kwarai.
Idan kuma an juya su wajen saɓon Allah sai zan fitina.
Sosai.
To Allah ka tsare mu. Allah ya gafarta mana.
Amin, amin.
To Allah gafarta malam, bayan suratul A'raf da suratul Hud da suratul Mu'minun da Shu'ara, akwai wasu surorin kenan waɗanda Allah madaukakin sarki ya magana kisa Annabi Hud kenan?
Amin ya Na'am, na'am. Na'am.
Na'am.
Akwai wasu surori, amma gaskiya su surori ne da suka yi magana akan sakamakon.
Na'am.
Kaga a baya mun yi magana akan suratul A'raf da yanayin yadda Allah maɗaukakin sarki ya kama su. Duk a cikin surorin da muka ambata, a Araf da ita kanta suratu Hud da kuma Mu'minun da Shu'ara, dukansu sun yi bayani akan saƙon wanda shine asalin daman abin da annabawa suke kira zuwa gare shi.
Na'am.
Idan ka kula za ka ga duk a cikinsu ku bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, kar ku haɗa shi da wani.
Babban saƙon kenan.
Shine babban saƙo na farko, shine al'uluhiyya, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin bauta ba tare da an haɗa shi da wani ba a cikin wannan bautan. Kar su bauta wa gumaka, kar su bauta wa wani ɗan adam. Bautan wani ɗan adam kuwa shine mutum ya yi ɗa'a wa shi wannan abin halittan, alhali ɗa'an nan saɓa wa Allah ne.
Na'am.
Shine abin da ake nufi da bauta.
Bauta ma ɗan adam.
Ba wai kawai mutum sai ya yi sujjada wa wani shugabansa ne ko ya yi sujjada wa wani malaminsa ne ya bauta masa kaɗai ba. A idan suka musu umarni, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya ce idan suka musu umarni su bi, idan suka musu hani su hannu. Amma kuma a cikin abubuwan da ba hanin, ba umarnin Allah ba ne, ba hanin Allah ba ne.
Allah ya ce a yi, sai shugaba ya ce kar a yi.
Ya ce kar a yi.
Sai abu umarnin shugaba.
A bar na Allah maɗaukakin sarki.
Subhanallah, subhanallah.
To wannan shine bautan wani.
To algatu malam, yanzu wannan abin da Annabi Hudu ya rakkaza a kai da sauran annabawa ma da kai ta ishara.
Na'am.
Wato farkon wa'azi shine a bauta ma Allah shi kadai.
Na'am.
To haka ya kamata masu da'awa su kasance kenan.
Na'am.
Wato duk abin za a karantar da al'umma, aƙida shine farko.
Kwarai da gaske, aƙida shine farko, dan ita ce ƙashin bayan rayuwa. Kuma idan mutum ya san Allah, to a wannan lokacin ne zai tsoraci Allah.
Na'am. Haka yake.
Don a baya ya gwama tsakanin abubuwan guda biyu. Ya yi magana akan uluhiyar Ubangiji ta'ala da kaɗai ta Allah maɗaukin sarki, ya yi kuma magana akan taƙawa, jin tsoron Allah. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ku ji tsoron Allah. Wannan wasiya ce, wasiyatullahi lil awwalina wal akhirin.
Na'am.
Hakika mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku da ma ku kanku cewa a ji tsoron Allah.
Na'am.
Jin tsoron Allah ko yana kasancewa ne da sanin Ubangiji ta'ala.
Na'am.
Wanda ya san Allah Maɗaukakin sarki, ya kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin bauta, to wannan shine zai ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Cikin abin da ake nufi da tsoron Allah shine duk inda yake ya ji cewa Ubangiji ta'ala yana ganin sa.
Allahu akbar.
Kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, sawa'un a zahiri yake a bainal jama'a ko kuma yana keɓance ne tsakaninsa daga shi sai Allahnsa.
Na'am.
Wannan shine jin tsoron Allah. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya kaddari dukkan wasu annabawa da suka zo a baya sun zo ne da tabbatar da wannan asalin a farko. Kuma duk lokacin da ka ɗora mutane akan jin tsoron Allah, kai tarbiyyar yara a makaranta, ku musu tarbiyya akan jin tsoron Allah.
Na'am.
Kar ka masa tarbiyya akan tsoron bulala ko tsoron dukan mahaifinsa ko tsoron dukan malaminsa.
Ji tsoron ma. Na'am.
A yi wa yaro tarbiyya akan tsoron Allah, a gwada masa girman Ubangiji ta'ala. To a nan ne za a samu mutane za su tashi waɗanda suke girmama Ubangiji, waɗanda suke nagartattu.
Nagartattu.
Kuma jin tsoron Allah nan shine zai hana su abubuwa guda biyu manya-manya.
Na'am.
Abu na farko shine zai hana su zaluntan kansu da zunubai.
Na'am.
Abu na biyu zai hana su zaluntan junansu.
Allahu akbar.
A duk lokacin da aka samu wannan riba, wayannan abubuwa guda biyu kuma, to rayuwa za ta yi kyau.
Na'am.
Yanzu kaga duk abin da yake faruwa na zalunci da girman kai da babakere da handama, me sanadinsa?
Na'am.
Rashin jin tsoron Allah, rashin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, rashin sanin Ubangiji ta'ala da ya halicce mu nan zai kashe mu, sannan kuma zai mana sakamako.
Allahu akbar.
Duk wani musulmi da ya tabbatar da wannan, ya kuma yi imani da wannan, ya tabbatar da yake da yaƙini akan wannan, to lalle za ka samu ya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, ba zai zalunci kansa da zunubai ba, sannan kuma ba zai zalunci waɗansu waɗanda yake tare da su ba.
Na'am. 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 To algatu malam, kai wata ishara game da masu tarbiyya, musamman wato malamai.
Na'am.
Za mu iya haɗawa da iyaye tun da su iyaye su ne asalin ma wanda haƙƙin tarbiyya yake kansu a farko.
Na'am.
Cewa jin tsoron Allah yana matuƙar muhimmanci, kuma muna gani a waƙi, domin shi wannan shiri namu daman daga hasken annabtan hasken muke so mu haskaku.
Sosai.
So da yawa kakan ga iyayen da suke matsa ma 'ya'yansu akan yi ma Allah da'a, kamar yin sallah ko zuwa makaranta.
Na'am.
Idan aka yi rashin sa'a ya zama ana haddada su da cewa ku yi kaza, in ba ku yi kaza ba za mu dake ku ko za mu hukunta ku.
Za mu dake ku.
Sai ga daga ran da baban ya yi rashin lafiya ko kuma ya yi tafiya, sai ga yaran suna yin wasu ɗabi'u marasu kyau.
Na'am.
Da haka wani yana nuna matuƙar muhimmancin cusa Allah a cikin zukata kenan gabanin wani abu ya biyo baya.
Na'am. Sosai.
Na'am.
Wannan shine asali.
Na'am.
Wannan shine asali. Kusan idan aka samu wannan asalin, to za ka samu ko da wannan bawan Allah ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki, za ka samu daga baya zai juyo, zai tuba.
Zai juyo. Allahu akbar. Na'am.
Saboda me? Saboda ya yi ne a bisa kuskure a matsayinsa na ɗan adam. Kasancewarsa ɗan adam ne ya sa ya aikata wannan aiki.
Na'am.
Amma ba aikata ganganci ba. Wanda yake yin ganganci shine wanda bai san girman Allah ba.
Allah.
Wannan kuma yana faruwa ne daga yara, daga yarinta.
A yanda aka ɗora mutum wa yansha unashi ulfitiyani fina ala ma kana awwadahu abuhu. Ɗaya daga cikinmu wanda yake ko samari daga cikinmu sukan tashi ne a bisa abin da iyayensu ko babansa ya ɗora shi akai.
Allah.
Idan babansa ya ɗora shi akan jin tsoron Allah, ya ji tsoron Allah.
Sai ta yi kan tsoron Allah.
Idan babansa ya ɗora shi akan jin tsoron duka, shikenan a zahiri sai ya gwada babansa bai je wurin wasan nan ba, alhali kuma a ɓoye ya riga ya je. A zahiri ya gwada babansa ya yi sallah, alhali bai yi ba. A zahiri ya gwada babansa ya yi azumi, alhali bai yi ba.
Na'am.
Wannan sai a wayi gari ya tashi zuwa lokacin da kuma ba za a iya masa tasiri ba, to a nan ne kuma zai abin da ya ga dama.
Allahu akbar.
Wannan shine a gina yara akan jin tsoron Allah a gidaje, a gina yara akan jin tsoron Allah a makaranti.
To Na'am. Allah saka alkhairi. Malam Umar, ka ce bayan waɗannan surori Araf da Hudu da Mu'minun da Shu'ara da sauran guraren, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana sakamakon ainihin wato mutanen Annabi Hudu ne.
Na'am.
To ka fara bayanin sai muka ɗan dawo baya kaɗan saboda muhimmancin jin tsoron Allah da cusa aƙida a cikin zukata.
Na'am. Na'am.
Ban san me kake so ka ɗaura akan sauran abubuwan da ya zo a cikin sauran surorin ba.
To yanzu surar da za mu yi magana akan ta ita ce suratu Fussilat.
Na'am.
Wannan surar ita kuma ba ta yi magana ba akan duk abubuwan da aka ambata a baya.
Na'am, ita kuma nata wani salon ne na daban.
Wani salo ne na musamman da Ubangiji Ta'ala ya bi don mana bayanin abin da ya faru a tsakanin Annabi Hud alaihi salatu wassalam da mutanensa Adawa.
Na'am.
Wannan salon kuwa shine Allah maɗaukin sarki a cikin suratu Ash-Shu'ara ya yi magana akan cewa sun kasance suna gina bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, suna gini mai tsawo saboda alfahari.
Mm.
Sun kasance suna gini mai tsawo saboda alfahari ko?
Mm.
To a nan kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq, sai suka yi girman kai.
Subhanallah.
Kaga wannan za a iya cewa fito da abu fili ne ko?
Mm. Na'am.
Istakbaru fil ardi bighairi alhaq, ba tare da wani haƙƙi ba.
Na'am. Na'am.
Wa qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce wane ne yafi mu ƙarfi?
Mm-mm. Na'am.
Sai Allah madaukin sarki ya musu raddi ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, shin ba sa ganin ubangijin ta'alan da ya halicce su shine yafi su tsananin ƙarfi?
Allahu akbar. Wai Allah suke gaya mu wannan maganar man ashaddu minna quwwa?
Man ashaddu minna quwwa.
Subhanallah.
Suna faɗan wannan ne saboda yanayin ginin jikinsu,
Eh, suna ganin su sun isa.
sun isa, sun kasance suna ɗaukan abubuwa wanda a ɗabi'ance na ɗan adam, a yanda 'yan adam suke ƙanana ba za su iya ba, amma su sukan ɗauki manya-manyan abubuwa su je su ɗora su yi ginin da ba wanda ya isa ya yi da sauransu.
Mm. Mm.
Suna ganin cewa su sun kai. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa kanu bi ayatina yajhadun, sun kasance suna Musa ayoyinmu.
Subhanallah.
Ga ayoyi nan a fili ana gaya musu, ana ce musu su bi Allah Maɗaukakin sarki, amma sai su ki.
Na'am.
Sakamakon wannan abin da suka yi na girman kai da kuma ji da kuma gina waɗannan gine-gine da suka yi.
Mm. Mm.
Gini ya halatta mutum ya yi gini a yanda inda yana da hali, amma kar ka yi gini don nuna wa mutane isa.
Na'am. Isa.
Ka yi gini saboda gode wa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki.
Ko musamman idan gini ya tsawo za ka ga cutarwa takan biyo bayan shi, saboda mafi yawanci idan gini ya tsawo ba a lura ba zai sa ka dinga hango gidajen mutane, musamman idan ya zama kewaye da kai akwai talakawa.
Na'am, sosai. Na'am. Akwai talakawa
Wani gidan za ka ga ko makewayi ma a buɗe yake. So idan gini ya cika tsawo to za ga akan samu cutarwa.
sosai. Akan samu cutarwa. Shi yasa waɗansu a wasu wurare da aka waye aka ci gaba suna ware kowane anguwa da a tsari inda suke bin tsari, sukan ware kowane anguwa da yanayin hawa kaza da ya kamata a ce an gina a wannan anguwar.
Mm. Na'am. Na'am.
Yanayin yadda aka ga mutanen garin ko yanayin yadda aka tsara filin, wasu sukan tsara filaye ne kafin a zo a gina gidaje.
Eh, na'am, na'am.
Amma idan suka zo sai su ce to misali ya kamata a ce nan kar a wuce hawa uku.
Yawwa.
Ko mutum shi ya fi kuɗi ko ya fi kowa kuɗi a anguwar, to iya hawa uku zai yi, sai dai ya kyautata wannan hawa uku.
Ba zai yi wannan biyu. Mm.
Amma mutum ya zo tsakiyar mutane waɗanda ba sa suna gidajensu na ƙasa, sannan kuma watakila gidajen abu buɗe ne ga makewayi daban, makewayi da banɗakai a fili haka, sai ya gina dogon gida a tsakiyarsu.
Na'am. Yanayin rayuwa. Mm. Mm. Subhanallah. Kaga dole akwai cutarwa.
Maimakon ya je gefe ya je anguwar da ya kamata a ce ya gina wannan, kaga zai cutar da su.
Mm. Kuma ina laifin a taimaka musu a rufe musu da makamantan haka.
Kuma zai a ina ai galibi irin wannan zaka samu zai wahala, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya wa rahama, ya ji tausayin talakawa ya ba su taimako wanda ya kamata a ce an ba su.
Allah ka tsare mu.
Amma sau da dama zaka samu mutum yakan irin wannan ginin a tsakiyar mutane wanda kuma Gaskiya mutum duk abin da zai yi a irin wannan a cikin ni'imar da Ubangiji ta'ala ya masa, to ya kamata ya yi ne saboda gode wa ni'imar Allah.
Na'am.
Kar ya yi saboda girman kai.
Gaskiya ne, ba wai amfani.
In gini ya yi, ya kai adawa ne gini?
Gaskiya ne. Wane su, wane mutum.
To gashi nan ba sa nan, ina suke? Babu su. In kyan gida ne, in menene, duk abin da yake gadara da shi a baya an samu waɗanda suka yi irin wannan, kuma gashi nan sun gushe.
Wannan haka ne. Na'am.
Bayan sun yi wannan, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa fa arsalna alaihim rihan sarsaran.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar musu da wata iska wacce take mai tsananin sanyi, mai tsananin sauti. Fi ayyamin nahisat, a cikin waɗansu ranaku masu bibiyan juna.
Subhanallah.
Sai Allah maɗaukin sarki ya dunkule wannan a ranakun. Bai gaya mana adadin su ba nan. Ma'ana ranaku nawa ne? A cikin suratu al-haqqa sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana.
Na'am.
Ya fito da abun fili, ya faɗi ranakun.
Allahu akbar.
Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma.
Allahu akbar.
Fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya.
Ka'annahum a'jazu naqlin khawiya. Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki yake cewa sun kasance bayan nan ya saukar musu da wannan iska ɗin a kwanaki ne waɗanda suke mabibiya juna, waɗanda suke da shu'umanci akan waɗannan bayan Allah.
Subhanallah.
Ma'ana suke da tsanani akan waɗannan bayan Allah.
To Allah ba a mai tsaurin kai.
Ba a masa tsaurin kai. Idan aka masa tsaurin kai, zai nuna wa mutum cewa girma yana gare shi ne shi kaɗai.
Walillahi. Allahu akbar.
Girma yana gare shi ne shi kaɗai. Don haka yana daga cikin ma abin da Ubangiji ta'ala yake so. Lokacin da aka zalunce ka, sai ka ga cewa za ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan wannan zaluncin da aka maka, Allah ya saka maka.
Na'am. Na'am.
To ka yi amfani da lafuza na girma.
Allahu akbar.
Ya qahharu, ya aziz, ya jabbar, ya mutakabbir.
Na'am. Allahu akbar.
Ka kambama Ubangiji ta'ala da irin waɗannan lafuzan a lokacin da za ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan ya saka maka akan abin da wani azzalumi ya maka.
Allahu akbar. Za Na'am.
Waɗannan sukan sa Ubangiji ta'ala ya ji cewa bawansa ya majjada shi, ya girmama shi, ya kambama shi, sai ya biya masa bukatansa.
Sai biya mai buƙatar shi. Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce sai ya saukar musu da waɗannan ranaku, azaba na iskan waɗannan ranaku. Kaga sab'a layalin wa thamaniyata ayyam.
Na'am.
Dare 7 da kwanaki guda nawa? Guda 8. Husuman, waɗannan kwanakin sun kasance masu tsananin shu'umanci akan waɗannan bayin Allah, masu tsananin azaba akan waɗannan bayin Allah.
Subhanallah.
Ga su kuma kwanaki ne waɗanda suke a jere. Da a ce
To azabar Allah ko ta minti ɗaya ne ina aka kare da ita, balantana a ce an kwana har 7.
babu daɗi sosai, kuma a jere. Da a ce ma akwai an ɗan taɓa ne sai aka bar su suka ɗan ga cewa kaman abin ya ƙare, to da shi ne.
An ɗan farfaɗo an
Amma kuma mutatabi'at na hisad sosai.
Kaga wannan shi zai sa su halaka gaba ɗaya kenan. Na'am.
Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa linudhiqahum azab al-khizi fil hayatid dunya.
Allah ka tsare mu.
Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kamar yadda a can yake cewa ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi hud.
Na'am.
Anan kuma yake cewa linudhiqahum azab al-khizi fil hayatid dunya. Wannan tun a nan duniya ne Allah maɗaukakin sarki zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi.
Na'am.
Sa'annan kuma wala azabul akhirati akhza, azabar lahira kuma ita ce tafi tsanani akan waɗannan bayan Allah. Wa hum la yunsarun, waye isa ya taimake su?
Babu.
Wanda yake taimakon sun saba masa, shine kuma ya kama su.
Allah ka tsare mu. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe.
Na'am. To Allah ga malam, gabanin ka shiga wata sura ta da bayan suratul Fussilat, ina ganin za mu dan bar masu kallon mu da sauraron mu su dan numfasa.
Wannan shine abin da ke cikin suratu Fussilat. Na'am. Na'am.
Da fatan yan uwa kar ai nisa da akwatin talabijin, za mu je hutu rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da tattaunawa akan tarihin wannan babban mutum, annabin Allah, annabi Hudu. Mu ci gaba da zaƙulo ainihin fa'idodi da darussa a cikin wannan kissa mai albarka. Ina fatan ai kallo lafiya.